A cikin shirin Mutum da Duniyarsa na wannan mako, za mu fara ne da tambayar da ta fito ta hannun Malama Ummi 'Yar Fillo. Ta ce wannan fili don Allah a bata tarihin makarantar allo. Tambayar ki ta iso ga wannan fili, ga kuma abin da filin ya ce a kai. Makarantar allo ita ce tsohuwar hanyar koyo da koyar da karatun Alkur'ani mai girma a ƙasar Hausa. A garuruwa kamar Kano da Katsina, ana sa ran shigowar wannan karatu tun kusan shekaru 660 a baya, zamanin Sarki Yaji Ɗan Tsamiya a shekara ta 1349 zuwa shekara ta 1385, lokacin da Fulani Wangarawa suka zo garin na Kano. A Katsina kuma ana ganin tun shekara 663 baya da suka gabata, a shekara ta 1384 zuwa shekara ta 1398, lokacin da Sheikh Abdulrahman Zaiti da jama'arsa suka je Katsina. Wannan makaranta a cikinta ake koyon karatun allo da rubutu da kuma haddace Alkur'ani mai girma baki ɗaya. Malaman makarantar allo su suke rubuta Alkur'ani ko dai da ka ko kuma ta hanyar mai dakama. Tabbas akwai tarbiyya sosai a makarantar masu tarin yawa, saɓanin yadda wasu suke tunani. Makarantar allo makaranta ce mai tsari sosai. Asali iyaye kan kai yara wannan makaranta, kuma yaran da kuma ake kaiwa sun kai shekaru 6 ko 7, wanda a waɗannan lokacin idan namiji ne an yi masa kaciya. Idan aka kai yaro, to shi kenan yaro ya zama ɗan makaranta wanda ake kira almajiri. Waɗannan ɗalibai kala biyu ne, akwai waɗanda ake kwana a makaranta, akwai kuma waɗanda suke zuwa daga gidajensu su yi karatu, su koma, kamar dai yanzu yadda ake da tsarin makarantar kwana da kuma je ka dawo a makarantar boko. A makarantar allo ana karatu kusan sau 5 a kowace rana. Ana fara zama a ƙarshen dare dab da sallar asuba, misalin ƙarfe 4 na asuba kenan, har zuwa wayewar gari. Ana cikin wannan karatu ake tashi a je a yi sallar asubahi, sannan a dawo a ci gaba da karatu har zuwa wayewar gari. Idan gari ya waye, sai kuma a ɗumama guntun tuwon da ya kwana a ci. Wannan tuwo shi ake kira gajala. Lokaci na biyu kuma shine idan hantsi ya yi, sai a tafi wajen gari a shiga kiskali. Ɗaki ne da ake yin sa a wajen gari da ciyawa da kara. Wannan lokaci yakan zarce har zuwa tsakiyar rana. Daga nan kuma sai a tafi hutu idan rana ta zo tsakiya. A cikin wannan ake neman abinci a ci. Lokaci na uku kuma shine bayan sallan azahar. Idan aka yi sallar azahar sai kuma a sake zama. Wannan lokaci yakan kai har zuwa kusan faɗuwar rana. Shi ma wannan lokaci ana cikin karatu ake tashi a yi sallar la'asar ƙarfe 4. Sai kuma bayan sallar magariba. Ana idar da sallar magariba ake zama na ɗan gajeren lokaci kafin sallar isha. Idan aka kwatanta da zamani, tsawon wannan karatu baya wuce rabin awa. Wannan shi ake kira karatun magariba. Sai kuma bayan sallar isha, akan zauna har zuwa 1/3 dare na farko. Wannan karatu shi ake kira jadare. Sai dai akan samu masu zarcewa da karatun ba sa barci. Sannan kuma duk wanda barci ya rinjaya ko da ba a kai lokacin tashi ba yakan tashi ya je ya yi. Waɗannan matakai guda 5 su ne abin da aka sani game da lokutan karatu a makarantar allo ta asali. Sanannen abu shi akan samu unguwa guda da ake kira tsangaya, wanda nan ne cibiyar karatun Alkur'ani a gari. Baƙin malamai, gardawa da 'yan gari nan suke zuwa don koyo da kuma koyar da karatun Alkur'ani. Saboda haka akwai kyakkyawan tsarin shugabanci a ciki.
Inda kuma yana da matakai kamar haka. Uban tsangaya shi ne asalin wanda ya kafa wannan tsangaya, saboda haka shi yake zamowa mai faɗa a ji na ƙarshe, wato shi ne sama da kowa a wannan tsangayar. A wasu lokutan ma akan kira tsangayar da sunansa, misali a ce tsangayar Malam Sale. Mutum na biyu a tsarin shugabancin tsangaya shine mai darasu, malamin da ke bayar da karatu ga gardawa, waɗanda a cikinsu wasu ma alarammomi ne. Sai dai ana raba wannan matsayi ne da na uban tsangaya idan ya zama shi uban tsangayar ba shi da isasshen karatun da zai bayar da darasi. Amma idan uban tsangaya ya zama yana da karatun da zai bayar da darasu masu muhimmanci, to shi kuma yake zamowa mai darasu a wannan tsangayar tasa. Mukami na ƙarshe shine jagorancin dukkan almajiran tsangayar wanda suka haɗa da ƙolo, gardi da kuma sauran alarammomi. Dukansu suna ƙarƙashin shugaban gardawa. Akan zaɓi gardi mara tsoro kuma ƙaƙƙarfa a ɗora masa wannan nauyi. Shugaban gardawa shi yake da alhakin kula da zirga-zirgar sauran almajirai 'yan uwansa. Ba kasafai ake zuwa gaban uban tsangaya da matsala ba sai ta kai girman gaske. Da fatan kuma Malama Ummi 'yar Fillo kin gamsu.